Assalamu alaikum, barkamu da haka. Mai martaba Sarkin Kano Sunusi Lamido na biyu ya yi wani bayani kamar yadda Channels TV suka kawo, duk da a harshen Turanci yake ba da labarin yadda suna zaune a fada ko wani guri makamancin haka, ya ji ihu, aka tura a je a binciko, aka ga wata baiwan Allah ne take ta zo ta bi layin masu neman taimako haka akan ɗiyarta ba lafiya, ɗiyarta babu lafiya, kuma abubuwan da ake nema dai na maganin bai taka kara ya karya ba. To amma kuma a rasa a anguwansu ko a garinsu ko a layinsu, a rasa wanda zai taimaka, har sai ta je ta bi irin wannan layi domin a ainihin agaza. To gaskiya ba ƙaramin ainihin naƙas ba ne muka samu a cikin al'umma. Ko da yake bari mu ɗan ji bayanin da shi mai martaba ya yi, duk kamar da na ce ne a ya ba da labarin abin da ya faru ne a harkar Turanci. Bari mu ji, alabashi in muka ji sai mu dawo sai mu ɗan yi sharhi dangane da abu na mu faɗa halayenmu na rashin ainihin taimakawa, na rashin kuma agazawa ga ainihin marasa shi. Bari mu ji bayanin mai martaba da TV channel suka kawo, mu ji.
I was sitting receiving these reports, and there were all these women who were waiting. And I heard a very loud scream. So I asked them to go and check. And the person who checked came back with tears in his eyes. And what had happened? A woman who had just walked across, there's a children's hospital about 200 meters away from the palace, just across. And her child was sick, and she had come to ask for money to go and buy the drugs. And while she was waiting for her turn to ask for support, the baby died in her arms. And how much was this? It was less than $5. This is what happens every day in this country. Every day. Children die because their parents cannot afford $5. That a mother will watch her child die because she does not have $5.
Babu shakka abinda mai martaba Sarkin Kano ya faɗa magana ne na gaskiya. Ina so zan bada misali, amma don Allah a fahimci inda na dosa. Ba na ce wayannan mutane abinda suke yi daidai ba ne, ma'ana zan dan bada misali da su ne. Kamar yadda ita wancan mata take ta je neman taimako, abinda take nema bai taka karya karya ba. Ni ɗin nan ya taɓa faruwa da ni a nan jihar Kaduna, a wani asibiti da ake ce mishi asibitin Dutse. Na je asibiti nan da safe, sai wata mata ta rugo tana kuka, ta zo ta ce min, "Dan Allah da Annabi Salinga, ka taimake ni, yarinya na ne ba lafiya, abin da ake nema." Magana da nake so ga muku ya kai shekara 8 ko makamancin haka. A lokacin nan abin da ake nema ₦300 ne, aka rubuta mata magani za ta je ta siyo, babu. Muna cikin magana kenan kawai sai ga nurse ɗin ta zo ana ta, "Madam, ki yi haƙuri ki dawo fa, rai yayi halinsa." To mu duba irin wayannan abubuwa da yake damun al'umma. Kullum aka yi magana sai a ce ai masu arziki ne, masu kuɗi ne. Eh, yes, da gaske ne masu kuɗi, dama Allah ya ba su ne makulli guda biyu domin su buɗe wuta ko kuma su buɗe aljanna da kansu. To amma sai mu duba mu gani masu kuɗin nawa ne suke taimakawa yanzu. Al'amuran ya wuce tunanin ɗan adam. Za a ga mutum, ka tafi asibiti ka ga yadda bayin Allah suke cikin halin haula'i. Yanzu haka ka bi titin anguwanku ko ka je abin nan, za ga wani wallahi yana tafiya ne bai san ma halin da ake ciki ba. Bai fiye kwana 7 ba ina cikin tuƙi, kawai wani ya zo ya dake ni a baya da mota. Na koma gefe ne ya faki, na fito, sai wayansu suka ce, "Salinga, ka yi haƙuri, halin yau ne kawai, kar maka tsaya ka bi da wannan, halin yau ne." Wallahi wani na tafiya ne bai san ina za shi ba, wani na tuƙi ne a mashin ko a mota, amma tunanin shi baya abun nan. To wallahi ya kamata mu riƙa taimakawa. Muna hira da wani da aka taɓa kidnapping ɗin wani, aka ce ana neman kusan miliyan kaza. Kowa ya yi mamaki da aka ce wannan bawan Allah ya fito da wannan maƙudan kuɗin ya biya wayannan mutane. Aka ce a Ashe wannan bawan Allah yana da wannan kuɗi, amma shine bai iya taimakawa. To kun ga abun sai dai kawai mu fatan Allah ya tsarkaka mana zuciya, ya ba mu ikon taimako. Da fata wannan magana da mai martaba Sarki Kano yayi zai sa wasu su farga su riƙa taimakawa. Ka tafi asibiti, wallahi wani magani 500 yake da mafi samu ba. Kai wani maga in an ma samu kuɗin maganin, abun ma da za a ci magani ya amfani a jikin ɗan adam babu. Ya zami da wannan rayuwa namu? Muna fata Allah shi taimake mu. Muna godiya ga masu subscribing ɗin Salinga TV da sharing da commenting a cikin channels ɗin mu. Kai ma yanzu in ka kalla, don Allah ka shiga YouTube ka dana subscribe a Salinga TV. Wannan shine kyauta ko kuma sadaka da zaka iya mana. Mun gode ƙwarai da gaske.